Me ka gani a kaina?
Jaula.
To ka ga wannan jar hula ba ta yaudara ba ce. Wannan jar hula da gaske nake yi. Duk wani abu nawa yanzu, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine jagora na.
Kun zargi Kwankwaso da ƙoƙarin ƙwace shugabanci a NDC a Kano. Duk da cewa kwanan nan ya shiga jam'iyyar. Har yanzu kuna nan akan wannan zargi ko akwai wani abu?
Babu wani rikici yanzu a jam'iyyar NDC a jihar Kano. Bayan ganawar mu da mai girma jagora Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, sunana Usaini Isa Mai Riga, shugaban jam'iyyar NDC na jihar Kano.
To, Honorable, bayan ganawar ku da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, shin za a iya cewa rikicin NDC a Kano ya ƙare da gaske ko dai an danne matsalar ne na ɗan wani lokaci haka?
Gaskiyar magana, babu wani rikici yanzu a jam'iyyar NDC a jihar Kano. Bayan ganawar mu da mai girma jagora Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, duk wani matsalolin jam'iyyar NDC, dama babu matsalolin, rashin fahimta ne da kuma abin da ake cewa communication gap. An shi ya ba mu wasu mutane, mu kuma mun je a matsayin mu 'yan jam'iyyar NDC, fahimtar mu da tasu ta samu bambanci. To wannan ce ta kawo mana rigima ko kuma ta kawo mana ja in ja ko sa in sa, wanda daga baya har ta kai take nema ta zame mana damuwa. Amma cikin ikon Allah, bayan zaman mu da shi, sai muka gane shugaba ne adali, jagora ne abun bi, wanda yake kuma yana da gaskiya daidai gwargwaron tasa, kuma mun ga irin yadda nuna adalci a kanmu.
Kun zargi Kwankwaso da ƙoƙarin ƙwace shugabanci a NDC a Kano. Duk da cewa kwanan nan ya shiga jam'iyyar. Har yanzu kuna nan akan wannan zargi ko akwai wani abu?
Shine na ce maka communication gap da aka samu lokacin da ya shigo cikin jam'iyya, mu mun je wurinsa kuma ya karɓe mu hannu biyu, kuma ya girmama mu, mu ma mun girmama shi. Amma bayan ya tambaye mu cewa kun yi congress, muka ce mun yi. To sai ce, to ya kuke so a yi? To a wannan zaman, kafin mu karasa da mu da shi, sai kuma lokaci ya ƙure mana, sai ya kafa kwamiti na mutum huɗu ko biyar, sai ce mu je mu zauna da su. Mu ma mun je da tawagar mu. To a nan ne sai aka samu cewa mu da su an samu rashin fahimta, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Sai muke ganin cewa wannan tsarin da suka zo da shi mu ba za mu yadda ba. Sai muke ganin cewa kamar akwai rashin adalci ko wani abu. To daga baya bayan mun haɗu da shi, kuma mu da shi aka yi abu, kuma wanda ya kai mu har zuwa wurin jagororin jam'iyyar NDC na ƙasa gaba ɗaya, wurin mai girma tsohon gwamnan jihar Bayelsa Seriake Dickson, da kuma shugaban jam'iyyar NDC na Northwest Alhaji Muhammadu Sabo Kinzo. Aka zauna aka yi maganganu, shi kuma ya tafi tare da deputy gwamna, sai cikin ikon Allah aka warware.
Misali, menene Kwankwaso ya gaya muku hankalinku ya kwanta?
Ai abin da daga farko ma abin da ya nuna min ni na yarda shi jagora ne, domin lokacin da muka je, Seriake Dickson jagoran NDC ya gaya mun cewa, "Mai riga, na ga kayi wani abu bai dace ba, ba haka ake yi ba." Shi ya kuma gaya masa leader, ya gaya wa shi mai gidan, ya ce shi kansa Kwankwaso mai gidansa ne. Shi Seriake Dickson ya ce, mai girma kuma leader Kwankwaso, abin da muke tunani duk mutanen Kano 'ya'yanka ne, ba ma na Kano ba, duk mutanen Arewa da Najeriya, kai uba ne a wurinsu. Saboda haka ku koma Kano ku warware matsala. Shikenan sai mai girma jagora ya ce a nan ma zai warware.
Yanzu misali, yaya aka safta wato shugabancin jam'iyyar a Kano?
To da aka tashi sai suka a junansu da shi da leader, wato da shi da Seriake Dickson, sai aka kafa su, aka kasafta shugabanci 60-40. Amma a 60-40 ɗin nan babu chairman. Chairman an ce da shi jagora chairman nasa ne, sai abin da ya yanke a kansa. Sai suka ɗauki kaso 60, suka ba mu kaso 40. Bayan nan sai ce, to kai Usaini Mai Riga, na ɗauki chairman duk da nawa ne na baka, ka je ka ci gaba da shugabanci a jihar Kano. Kaga wannan da gani a nan, kaga rashin, kamar yadda na gaya maka, rashin fahimta ne, adali ne, kuma ya yi mana adalci, mun gode.
To, misali, idan shugabancin jam'iyya daga Abuja ya umarce ku da a rusa shugabanci a jihar Kano, a yi sulhu da sabbin shigowa, Za ku amince?
Ai an yi ba, jiya aka yi congress a duk jihohin Najeriya na jam'iyyar NDC. Kaga umarni aka bada daga ƙasa cewa kada ne congress ne a jiha saboda shigowar jagora Rabiu Musa Kwankwaso, kuma ban yi ba. Kaga kowane irin hukunci umarni za a ban, kowane ne ai zan yi, tunda ni mai biyayya ne ga jam'iyya, ɗan siyasa ne.
Misali, yanzu shugabancin jam'iyya ko kuma shi gaba ɗaya shugabancin jam'iyyar na ƙasa gaba ɗaya kenan an riga an gama, babu batun wani congress da za a yi domin zaɓar wasu shugabanni.
Yanzu kawai abin da ya rage, akwai na shiya da aka yi yau, har da nan shiyar arewa, sannan kuma ran 9 ga wata za a yi na ƙasa, shikenan.
Misali, na shiyar arewa, ya za ka iya fasalta mana yadda abin yake?
Na shiyar arewa, jihohi, misali jihohi bakwai muke da su. Akwai Kebbi, Sokoto, Zamfara.
Arewa maso yamma kenan.
Arewa maso yamma. Akwai Jigawa, Kano, Kaduna. Saboda haka an ba kowanne kasansa. Wa Kebbi mun bata kaso biyu saboda ita organizing secretary ya fito daga nan, kuma an riga an yi a yau, an rubuta shi, an yi rectifying din shi.
Misali, idan daga baya shugabancin jam'iyya ya baiwa ɓangaren Kwankwaso tikitin takara, wato na gwamnan jihar Kano, a su 'yan ko kuma ku 'yan jam'iyya wanda tsofaffin 'yan jam'iyya ne, za ku goyi baya ko kuma ya?
Me ka gani a kaina?
Jaula.
To ka ga wannan jar hula ba ta yaudara ba ce. Wannan jar hula da gaske nake yi. Duk wani abu nawa yanzu, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine jagora na. Duk abin da ya ce yana yi shi nake yi, kuma duk abin da ya faɗa shi ne. Kuma ina gaya maka, har in mutu ni ba zan masa butulci ba, da yardar Allah.
DW Hausa, Hausa, Hausa.